أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa a cikin wannan shiri naku na Barka da Shan Ruwa. Barkanku da shan ruwa, da fatan Allah Ta'ala ya karɓi ibadunmu baki ɗaya. To, kamar kullum dai muna tare da baƙinmu, wanda har yanzu dai muna tare da Malam Ɗaha Ahmad da iyalinsa. A wani yanda suka yi ƙoƙari a wancan zaman suka ringa ba mu gudunmawa da shawarwari wajen inganta shi rayuwar al'umma a cikin bil'akhas a cikin wannan watan Ramadan, wanda a wancan zaman mun tsaya a gaba wacce take da matuƙar mahimmanci, ita ce irin gudunmawar da malamai ya kamata a ce sun bayar a cikin watan Ramadan wajen samun haɗin kan al'umma, wanda mun yi bayani kan cewa su malamai wasu mutane ne na daban a cikin al'umma, don haka sun zamo kamar madubi ne na rayuwar al'umma, da haka ko dukkan al'umma kunnuwan suna komawa gare su ne. To ya kamata a ce su ne dalili ko sila da za su shiryar da mutane, ba su wannan su haɗa kan al'ummar musulmi, ba su farraka su ba. To don haka bayan nan kuma sai lokaci mana halinsa, amma insha Allahu ta'ala kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye gadan-gadan za mu yi wa masu baƙin musallama da kuma barka da shan ruwa. Malama, barkanku da shigowa, da fatan kun sha ruwa lafiya. Malam, barkanku da shigowa.
Barkanku da insha Allah, lafiya alhamdulillah.
To, masu kallon mu yau, a yau kuma insha Allah maudu'in da za mu yi magana duk da akan duk maudu'in ne, amma a ta wani ɓangaren mun yi magana akan mahimmancin malamai a cikin al'umma wajen samun haɗin kansu. To yanzu kuma za mu koma ga ɓangaren su kuma masu hannu da shuni, wani irin gudunmawa ya kamata su bayar wajen samun haɗin kan al'umma. Idan muka duba watan Ramadan, wata ne mai girma mai matuƙar daraja a cikin al'umma ko kuma a cikin musulunci baki ɗaya, wanda za mu ga watan Ramadan wani wata ne wanda ta dalilinsa masu hannu da shuni suke fahimtar halin da marasa shi marasa ƙarfi suke ciki, wanda akwai wani Hisham bin Hakam yake tambayar Imam Sadiq alaihi salam, yake ce masa menene dalilin da yasa Allah Ta'ala ya wajabta azumi a cikin watan Ramadan? Sai Imam Sadiq alaihi salam yake bashi amsa da ke cewa, yake cewa Allah Ta'ala ya wajabta azumi ne Allah Ta'ala ya wajabta azumi ne sabida mai hannu, mai kuɗi, mai hannu da shuni, su ne dai masu kuɗin, ko ba haka ba, su zama abu ɗaya tare da waɗanda suke marasa ƙarfi. Saboda mawadata idan muka duba a kwata-kwata ba su san halin da mara ƙarfi yake ciki ba, ko ba haka, saboda ko da yaushe su abubuwan da suke da buƙata ajiye suke, kawai sai dai a ɗauko a yi amfani da shi. To don haka Allah Ta'ala ya samar da shi wannan hanya ta azumi saboda ya zamar da wannan mara ƙarfi da mara ƙarfi a mustawa ɗaya, su zama guda ɗaya kenan. To don haka ta wannan hanya ce Allah Ta'ala yake ɗanɗanar da masu hannu da shuni su ji irin yanayin da masu marasa ƙarfi suke ciki, wato yunwa. To da in ba daban haka ba zai zama na kan cewa su masu hannu da shuni nan ba su san yadda talaka yake halin da yake ciki ba, ba su san yadda mara ƙarfi yake ciki ba, ballantana a ce har sun tausaya masa. To Allah Ta'ala ya yi amfani da wannan hanya ne wajen ganar da masu hannu da shuni kan cewa ga fa halin da wasu bayina suke ciki, wajen domin ko da sa tausaya musu da wani abu da Allah Ta'ala ya bayar a cikin dukiyarsu. Wanda za mu ga ma al'asaf za mu ga kan cewa wasu daga ciki ba sa ƙoƙarin kiyaye wannan mas'ala ɗin ta ganin kan cewa ya kamata a ce sun taimaka wa 'yan uwansu. To kafin mu yi zurfi cikin maganar, insha Allah za mu koma ga baƙinmu mu ji me za su, wace irin gudunmawa za su bayar, wace irin shawarwari za su ba masu hannu da shuni domin taimakawa a cikin wannan watan Ramadan ɗin da kuma samun haɗin kan al'umma. Malam, barkanku da wannan lokaci, barkanku da shan ruwa. To malam, Wace irin shawarwari za ku ba wa masu hannu da shuni a wannan zama da muke yi, wannan program ɗin, na ganin cewa suna da matuƙar mahimmanci ga al'umma, kuma sannan suna da rawar da za su taka wajen sun samar da haɗin kan al'umma, bil'akhas a cikin wannan wata da muke ciki mai albarka na watan Ramadan?
Sannunku dai, barka insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato shi mai kuɗi Ko in ce masu hannu da shuni, idan muka yi wani duba za mu ga cewa yana daga cikin mutane guda uku waɗanda suke faɗa a ji a cikin al'umma.
Mm. Mm.
In aka ɗauke malami da masa da mai kamar sarki kenan, yauwa, masu mulki, to akwai mai kuɗi, mai hannu da shuni kenan.
Eh, masu mulki za a iya cewa. Mm. Mm. Sosai.
Maganar shi wani lokacin ko ba gaskiya ba ce ya faɗa, sakamakon yana da kuɗi, yana da abin hannu, za a gasgata ta, za a ɗauki, in ya ba da shawara za a ɗauka.
Mm. Yana da abin hannu.
To kenan yana da gayar muhimmanci ya zamto yana da wata rawa da yake takawa a cikin watan Ramadana bil akhas kenan ta hanyar haɗa kan al'umma musulmi.
Mm. Mm.
Za mu ga cewa a cikin watan Ramadan akwai abubuwa da yawa waɗanda ake aikatawa waɗanda suke na kusanci zuwa ga Allah, waɗanda suka keɓanci watan Ramadan. Daga ciki akwai ciyarwa, akwai wa'azuzzuka da malamai suke yi, wanda kuma waɗannan wa'azuzzuka ɗin akan ɗauki nauyinsu ne don su isa ga wasu waɗanda ba su da damar su iso inda ake yi su zauna su saurara, kamar wanda ake sawa a akwatin talabijin da gidajen rediyo.
Mm. Haka. Mm. Gidan talabijin. Rediyo. Mm.
To ɗaukar irin wannan ɗawainiyar yana buƙatar ƙila wani takalifi wanda ƙila wanda zai maka wa'azi ba lalle yana da sararin da zai ce a zo a sa shi ba.
Mm. Sosai.
Masu kuɗi su ne za su ce to yanzu mun ɗauki nauyin wannan wa'azin a sa shi domin al'umma su amfana.
Mm. Mm.
Wannan na ɗaya daga cikin abin da zai taimaka. Sannan abu na biyu shine idan muka kalli watan azumi, wani wata ne wanda ake ibada.
Haka.
Ana ɗaukan azumi daga farkon shi zuwa ƙarshen shi a isa da yunwa.
Mm.
Wani a zamanin da muke ciki wani zai kai azumi ɗin amma abin da zai sa a bakin shi yana gagara shi.
Sosai.
To da mai kuɗi zai kalli irin waɗannan mutanen ya ɗauki ɗawainiyan ciyar da su.
Mm.
Ko da a ce misali suna da wani bambancin ra'ayi da shi.
Eh, sabida kyautatawa ita.
Yauwa, saboda kyautatawa ce, ko da kuwa suna da bambancin ra'ayi tsakaninsu.
Mm. Sosai.
Da wannan da wannan suna da bambancin ra'ayi da tunani da aƙida. Amma ya haɗa su, ya ciyar da su, ya nuna musu cewa musulunci bai san wannan ba misali.
Sosai.
Musulunci abin da ya sani shine kai musulmi ne, ni musulmi ne.
Mm.
Ya ciyar da su, to za su gaisa, za su yi mu'amala, za su riƙa ƙila har sada zumunta.
Mm. Mm.
Wannan na ɗaya daga cikin abin da zai taimaka.
Eh, wanda malam zai iya nuna musu kan cewa watan Ramadan fa abu ɗaya ne da ya haɗa mu.
Aha, babu bambanci saboda azumin nan ba a ce yanzu masu wannan ra'ayin ga kalan nasu ba, waɗannan ma ga kalan nasu.
Yau ba mu da bambanci, yauwa, eh to. Mm. Sosai. Mm.
Azumi ake yi misali bai ɗaya.
Sosai.
Duka al'ummar musulmi azumi suke yi iri ɗaya.
Mm. Mm.
Kuma duka ƙa'idojin shi da sharuɗan shi ɗaya ne.
Duk kuma wannan ɗin bautar dai ga Allah Ta'ala take komawa gabaki ɗaya.
Tana komawa zuwa ga Allah Ta'ala shine sosai wannan shine.
Duk shi ake bautar kuma neman kusanci ake yi da shi.
Sannan ana neman kusanci zuwa gare shi ne. To me zai kawo bambance-bambance?
Mm.
Me ya kawo bambance-bambance?
Sosai. Haka.
Tunda bai da tasiri a cikin shi azumi ɗin.
Mm.
To idan malamai da masu kuɗi suka tsayu da irin waɗannan abubuwa ɗin zai taimaka a samu haɗin kai a cikin al'ummar musulmi.
Mm. Mm. Sosai. Mm. Sosai malam, ƙari a ɗan kan abin da kuka faɗa, zai iya su kansu masu hannu da shunin ko suna ɗan tasiri akan malamai. Ba wanda gani nake ya kamata a ce malaman ne ma suke tasiri a kansu. Amma dangane da yanzu matsalar shi abin hannun kamar an fi rajjaha shi akan shi malantakar, za mu ga kan cewa shi mai hali da shuni idan ya kasance mutum ne mutadayyin mai addini, ko ba haka ba, wanda ya san ya kamata ne akan da wannan kuɗin nasa ya samar da malaman da zai nuna musu gaskiya ga abin da ya kamata a ce suna yin magana a kai, ko ba haka ba?
Na'am, eh.
Kada su yi ƙoƙari su nuna wani bambance-bambancen aƙida da sauransu ko mazhabobinsu da sauransu.
Su, na'am.
A'a, su yi ƙoƙari su yi magana akan abin da ya kamata zai haɗa al'umma, ko ba haka ba? Saboda mene?
Wannan haka ne sosan gaske.
Duk lokacin da al'ummar wani waje ta zama ta haɗa kai, ta zama tsintsiya maɗaurinta ɗaya, za mu ga an samu mujtama'a ce mai ƙarfi, ko ba haka ba?
Arziki ma yana yawaita.
Yauwa, arziki ma yana yawaita da sauransu.
Arziki ma yana yawaita a cikin al'umma.
Amma duk lokacin da aka ce kowa ta kansa yake yi, to fa gaskiya ba a samun abin da ya kamata. Za a ga rayuwar babu daɗi da sauransu tsakanin su al'umma ɗin da ake zaune da su.
Kuma za ku ga rahama Allah da barakat ɗinsa ba sa sauka mafi yawa a wajen nan, ko ba haka ba?
Suna yankewa sosan, suna yankewa tabbas haka ne.
Duk da dai akwai bayin Allah a wajen, amma duk da haka shi wani abun wanda yake mai tasiri ne na al'umma, idan wani ɓangaren yana hana wani ɓangaren a samu wannan albarka ɗin ko.
Lallai.
To yana da matuƙar muhimmanci su ma masu shuni banda aljihunsu da zai ringa aiki, bakin su ma ya zamana yana aiki.
Sosan gaske wannan.
So malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Yana aiki sosan gaske to.
Za mu koma ga malama Khadija.
Allah ya saka da
Malama, me za ku ɗan iya ce mana akan abin da malam yi magana akan shi wannan lokuta ɗin tamu da muke tattaunawa, yadda masu shuni ya kamata a ce sun taimaka wajen haɗin kan al'umma?
Lallai haka. To, duba dai da yanda su kansu masu hannu da shunin idan suka kula za su ga tunda wata ne da Allah ya haɗa mu.
Mm. Mm. Mm.
Allah ba a watan haɗawa ya gaba ɗaya.
Eh, bai bambance nasu ba.
Da mai ba bambancin mai hannu da shunin da kuma shi mara hannu da shunin kenan.
Haka. Lallai.
Allah sai ya haɗa mu, za mu ɗauka azumin a tare, za mu kai shi a tare.
Mm. Mm.
A cikin wannan azumin za mu yi sallah, za a kira sallah dukan mu za mu yi.
Mm. Mm.
Duka dai yanda muka ɗau azumin su haka za su ɗauka.
Mm.
To idan suka kula da wannan, ba wanda aka rage ba, ba a ce su masu hannu da shuni ba su iya jure yunwa su sha ruwa ƙarfe 2, ba a ce musu haka ba, sai aka haɗa mu gaba ɗaya da su.
Sosai. A wannan ba wanda aka ragewa. Eh, sosai. Eh. Eh, ba a ce ba. Mm.
To idan za su kula, Allah ya haɗa mu da su a cikin wannan wata ɗin, to ya kamata sai su kula lallai akwai abin da Allah subhanahu wata'ala ke nufi da su.
Mm. Eh, watan. Mm. Sosai.
Wannan abin na ciki, da tun da yanzu sun ɗanɗana halin da su marasa hannu da shuni suke ciki. Tun da gaske wani shi wanda bai da ƙarfin nan, ƙila yana wuni bai ci ba, ba su sani ba, amma yanzu sun ɗan, ƙila suna jin labaran kuma yana zuwa a shi kunnuwansu.
Sun ɗanɗana halin da marasa ƙarfi suke ciki. Mm, mm. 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 Sosai
To amma yanzu sun ɗanɗana sun ji me yake ji.
Sosai.
To ni a gani na hanyoyin da za su bi domin taimakawa wajen
haɗin kai.
magance shi wannan
Eh.
Bambance bambance.
bambance-bambance ɗin,
Eh. Mu ne gaskiya a al'ummarmu za mu duba kan cewa yanzu malamai su suke ƙasƙantar da kansu.
su suke ƙasar su lallai sai su juya ɗin wajen shi ainihin
Ko ba haka ba? Eh, bai kamata a ce, ya kamata a ce shi malami shi ya kamata a ce ma ya juya mai kuɗi ta hanyar ta menene, ta hanyar nuna masa wane ne Allah, yawwa, wane me ya kamata a ce wannan kuɗin da Allah ta'ala ya maka, yawwa, ta yadda za ka samu duniyarka da lahirarka, yawwa, shi ya kamata a ce.
mai kuɗi shi ne lallai kam. Wane ne Allah? Kana da wani mahalicci zaka shi wannan dukiyar da ya baka ya zaka sarrafa ta, ya zaka sauke haƙƙin Allah. Lallai haka ne malama.
Amma mafi bil'aks yanzu sai ya zama a ce masu kuɗin su ne suke wannan saboda menene?
Lallai kam malama.
Abin hannu. To ya kamata yanzu tunda masu kuɗin suna da tasiri, ya kamata a ce da shawar su malamai da shawarwari da baki, yawwa, ta yadda za su ja hankalinsu, yawwa.
Abin lallai kam. Da ɗan shi ne lallai kam ja hankalinsu.
Kin ga duk da masu kuɗi ne ana ganin su masu girma ne, ba za su karɓa su ji ba, amma akwai hanyoyin masu kyau da za a malaman za su iya nuna wa su masu shunin kan cewa ga abin da ya kamata a ce sun yi.
Haka nan ta hanyoyin hikimomi da lallai kam
To da haka su masu shunin, malama, kamar yadda kuka faɗa, yana da matuƙar muhimmanci ganin yanzu sun ɗanɗana sun ja halin da marasa shi suke ciki, to su miƙe da wata wazifa.
halin da su marasa ƙarfi ke shi.
Malama, muna jin ku.
Au, insha Allah.
Eh.
To ni daman shi ne dai abin da zan ci kuka ce.
Mm. To ish.
Idan su masu hannu da shuni ɗin suka a haɗu dai masala a haɗa kai da su da malamai, to su na ƙasa za su ji sauƙi sosai, sauƙin rayuwarsu.
Eh. Mm. Za su ji daɗi. Mm.
Wannan raɗaɗin da ake ciki za a samu masalan wannan mai hannu da shuni ne yana aiki yana da wasu shaguna, zai iya ɗaukar mai ƙaramin ƙarfi sai ya kai shi wani shago, ya taimake shi.
Mm. Mm. Eh, sosai. Mm.
Wani ma in yi haka shi ma ya taimaki wannan.
Mm. Mm.
Ko ma wajen shan ruwa za a iya shirya duba da watan azumin da muke ciki, a shirya shan ruwa sai a sassa ya gaggayyato masalan unguwanmu, a gaggayyato su a zo a sha, ko kuma masalan a gidana bari in shirya in yi kunu sai a raba ma jama'a.
Mm. Liyafa. Eh. Eh. A samu. Mm. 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 Eh, lallai.
To wannan ma shi ma wani abu ne da zai taimaka ma mutane sosai.
Sosai malama, kamar za mu ga akwai cikin masu hali da shuni akwai 'yan kasuwa masu sai da kayan masarufi, ko ba haka ba?
Lallai haka ne, lallai haka, eh lallai haka ne wannan.
Yawwa, to kin ga abu ne mai matuƙar wai na kayan masarufi lokaci ne da za ku sauko da shi, ko ba haka ba? Amma ma al'asaf abin kaico a wannan zamanin namu sai mu ga bayan mutum ya samu rahamar Ubangiji ta wajen tausayawa na ƙasa da shi ko sai dai ma ya samu fushin Allah ta'ala wajen kai tsawwala rayuwar, ko ba haka ba?
Lallai ba lokacin lallai kam sai a tsawwala shi ainihin lallai
Ganin kan cewa yanzu misali a ce shinkafa kwano ɗaya 1,000 ce, sai kaga wai saboda zuwan azumi ta kuma da 200 ko da 500.
azumi sai ta kuma lallai kam haka ne.
Maimakon a ce an sauko da ita ta kuma ma 500, saboda mene?
Shi ne a samu sauƙin watan ibada.
Sai a ce wannan kamfanin wane shinkafarsa na saukar da ita saboda watan Ramadana kwana 30 abin da kai Da kai wata 11 kana samu.
Shekara Lallai kam.
Yanzu ba ƙarewa za su yi a cikin wata ɗaya ba, ko ba haka ba?
Ba za su ƙare ba, ba zai su ƙare ba.
Yau balma Ubangiji ne zai sanya musu albarka.
Zai ƙara musu albarka, lallai haka ne.
Yau da wannan sadaka ɗin da tausayawa al'umma da yi ta wajen sauko da wa'annan kayan masarufi ɗin da sauƙin da taimaka al'umma, zai taimaka musu wajen sosai wanda ma ba shi da shi ya iya siya. Yanzu misali mutum, malama, ya kasance kawai aljihunsa 2,000 ne.
Lallai.
An ce shinkafa da 1,000 ce, amma yanzu an siyar da ita 5,000.
Mhm.
To kin ga alal akal idan kwano ɗaya zai siya, zai siya kwano biyu. To kin ga taimako ne za a iya masu hannu da shuni suna da matuƙar tasiri.
Lallai kam haka ne. Suna da matuƙar tasiri sosai, mafi yawancin tasiri.
Da akwai rawa babba da suke taka a cikin al'umma, sai dai ma al'asaf sabida ƙarancin ko tunatarwa da kuma son rai da sanin kan cewa ita wannan fa dukiyar da Allah ta'ala ya ba su ba fa ya ba su ba ne su kaɗai.
San rai sai ya sa
Akwai wazifa da take kansu ta kan cewa ya ba su ne domin wasu daga cikin wasu daga bayansa da bai ba su ba ya su ciyar da shi, kuma jarrabawa ce.
su ciyar da su amfani. Ya jarabce su, lallai kam.
Eh, jarrabawa ce. A sani jarrabawa ce, kuma ita wannan Allah ta'ala zai tambaye ka akan wannan abin ni'imar da ya maka ko yaya kankantar ta ne.
Lallai kam.
To muna godiya malama, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To malam, za mu juyo gare ku dangane da yanzu mun yi magana akan malamai wasu ashkhas na daban ko ba ka mutane da daban. To yanzu ga baki ɗaya malam, al'umma wace irin al'umma ga baki ɗayanta wace irin gudunmawa za ta bayar wajen samar da wannan haɗin kan haɗin kanmu gabaki ɗaya? Mutane gabaki ɗayan mu za mu iya cewa ta yaya za mu
Mm.
Na'am.
samar da damar da za mu iya samu mun haɗu mun cure waje ɗaya?
Na'am. To, idan aka ce su al'umma baki ɗaya ya haɗa duka gaba ɗaya.
Mm. Haka.
To, akwai wani abu da ke tasiri na rashin ƙila amfanin ƙila juhudin da malamai suka yi da ma waɗanda su masu hannu da shuni suka yi ɗin.
Mm. Mm. Mhm.
Shi ne su al'umman da ake yi don su.
Haka.
Shin sun karɓa? Akwai wanda zai ce, ah, wane dan yana so ya yi suna ne kawai shi yasa yake yi wannan misali.
Mm.
Ƙila ya zo ya shirya abinci ya fito da shi a layi ya ce kowa ya zo ya karɓa misali.
Mm.
An sha ruwa kowa ya zo ya karɓa. Wani zai ce yana yi ne don kaza, wani zai ce yana yi ne don kaza.
Mm.
To wannan maganganun za su rage tasirin shi abin da ƙila shi mai hannu da shuni yake so.
Mm. Haka.
Ƙila shi ya tsarkake zuciyar shi yana so ya haɗa kan al'umma ne.
Mm.
Amma waɗannan maganganun za su yi tasiri wa wasu. Kai ka faɗi ƙila dama kai ra'ayinka ne, wani ya ji zai ce oh haka ne.
Mm.
To da a ce su al'umma za su karɓi abin da malamai suka faɗa musu na gaskiya, na haɗin kai, su yi aiki da shi.
Mm. Mm. Hannu bibbiyu. Mm.
To wannan ba ƙaram saboda dukkan juhudin da za su yi misali yana da tasiri ne idan su al'umma sun karɓa.
Haka.
So karɓuwar al'umma ga nasihohin da za a musu da ƙila sa'ayin da za a yi na ganin cewa yanzu banda nasiha akwai hanyoyi da dama da za a bi a haɗa kansu. An bi waɗannan hanyoyi ɗin shin sun karɓa?
Mm.
Karɓar su da kuma mantawa da ɓangaranci to yana da tasiri mafi girma wajen haɗin kai ɗin.
Mm. Mm.
Saboda komai ake yi yanzu ana yi ne don su dama.
Mm.
Yanzu mu da muke al'umma muna sauraron wa'azi,
Mm. Mm.
muna kallon malam wane ɗabi'un da yake yi muna ɗauka. Ɗabi'u ne na cewa yanzu gashi da gaske wani ramzi ne abin koyi na kyakkyawar ɗabi'a da kuma ƙanƙan da kai da sada zumunci da yake yi duk muna kallo.
Mm. Sosai. Mm. Mm. Sosai.
Sai zamto mu ba mu aikata ba muna ganin cewa ai wane ne ko kuma ai malam wane ne ba nawa ba ne misali ko kuma ba ɗan ra'ayina ba ne ba.
Mm. Mhm. Haka.
To gaskiya cire wannan ɗin ga al'umma shine zai zama yana da kaman rawar da zai taka wajen cewa a ga an samu shi haɗin kai ɗin.
Mm. Lallai, kenan malam su al'umma ɗin wajen kiyaye bakinsu da faɗin alkhairi ga wannan mutumi wanda yake ƙoƙarin taimaka musu.
Wannan daga ciki kenan.
Yana da matuƙar tasiri ga wannan, yana ƙara, su suke ƙara masa ƙarfi, ko ba haka ba?
Aha, yana da tasiri. Suke ƙara musu ƙarfi.
Yauwa, eh.
Sannan yin surutai irin waɗannan suke ƙara nesanta shi haɗin kai ɗin da tasirin da zai kawo ta.
Eh, lallai. Mm. To da lallai idan suna son mu sauran al'umma wanda ba gabaki ɗayan mun haɗu gabaki ɗaya a waje ɗaya amma mun fi sauran yawa, ko ba haka ba, mu za mu taimaka musu wajen mu ga sun haɓaka mana wannan al'ummar tamu gabaki ɗaya mun zama masu ƙarfi.
Na'am. Aha.
To a daidai wannan gaɓar dai lokaci malam ya yi mana halinsa. Muna godiya sosai da sosai da irin gudunmawar da kuka ba Malama Khadija. Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma ya mai da ku gida lafiya.
Mun gode sosai insha Allah.
Da fatan Allah ta'ala ya karɓi ibadu a cikin wannan wata mai girma.
To ilahi ya rabbi insha Allah.
To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin na yau.
Ilahi ya Allah.
Da fatan kun saurari abin da aka yi magana a kansu kuma mun amfana baki ɗayanmu. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.